تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallacin mai albarka domin ci gaba da karatunmu na littafin Adabul Mufrad na Imam Bukhari a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 18 da watan Safar, shekara ta 1448, wanda ya muwafaka da 2 da watan 8, shekara ta 2026. Wannan shine karatunmu na 88 a cikin wannan littafi na Adabul Mufrad, inda za mu tashi babi na 436, hadisi na 962. Mala yake cewa babun. Na'am.
باب. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني الدراوردي عن جعفر عن أبيه عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر في السوق داخلا من بعد العالية والناس كنفيه، فمر بجدي أسك فتناوله فأخذ بأذنه ثم قال: أيكم يحب أن هذا له بدرهم؟ فقالوا: ما نحب أنه لنا بشيء وما نصنع به. قال: أتحبون أنه لكم؟ قالوا: لا. قال: ذلك لهم ثلاثة. فقالوا: لا والله، لو كان حيا لكان عيبا فيه أنه أسك، والأسك الذي ليس له أذنان، فكيف وهو ميت؟ قال: فوالله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم. قال حدثنا عثمان المؤذن قال حدثنا عوف عن الحسن عن عتي بن ضمرة قال: رأيت عند أبي رجلا تعزى بعزاء الجاهلية فأعضه أبي ولم يقنه، فنظر إليه أصحابه قال: كأنكم أنكرتموه. فقال: إني لا أهاب في هذا أحدا أبدا، إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعدوه ولا تقنوه. قال حدثنا عثمان قال حدثنا مبارك بن فضالة عن الحسن عن عتي مثله.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu. A wannan babi yana da alaka da babin da ya gabace sa, inda ya ce man kariha ay yaquda wa yaquma lahun nas. Mala ya ce babi ga wanda ya kyamaci ya tsaya a zamne mutane su tsaye a kansa. A wannan hadisi da muka karanta a baya guda biyu a cikin wannan babi, malam ya ka cikamakonsu a wannan babi wanda zai zo. Imam al-Bukhari yake cewa daga Al-Aziz ibn Abdullah, daga Ad-Darawardi, daga Ja'far ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra fi suqi. Jabir yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo a cikin kasuwa, dakhilan min ba'd al-aliyati wan nasu kanafai, daga cikin al'awali, daga cikin waɗansu anguwanni da ke cikin garin Madina. Manzo Allah ya shigo wata kasuwa ya ratso a cikin ta zai wuce. Mutane suna hada-hada, mutane suna ta mu'amala ta saye da sayarwa tsakaninsu, mutane suna ta kasuwanci da juna. Famarra bijadai a sakka, manzon Allah sai ya biya a wajen wata dabba wadda ta ruɓe tana nan a cikin wannan yanki. Fatana wala wa akhadha bi uznihi, manzon Allah ya kamo wannan dabba haka ya jawo ta. Sun maƙala, sai yake ce ma mutanen: ayyukum yuhibba anna hadha lahu bi dirhamin? Wa zai saye wannan dabba da dirhami guda ɗaya? Baƙalu, suka ce: ma nuhibbu annahu lana bi shay'in. Suka ce: ai manzon Allah, wannan dabba ba ma abun da za mu sayanta da shi, ba za mu saye ta da wasu kuɗi ba, ba mu san ma wannan dabba. Wa ma nasna'u bihi, me za mu yi da wannan dabba tana matatta? Qala: atuhibbuna annahu lakum? To wa yake son a bashi wannan dabbar ta zamanto tasa? Qalu, suka ce: la, ba za mu so mu amshi wannan dabbar ba. Qala: zalika lahum salasan. Faqalu: la wallahi, law kana hayyan lakana aiban fihi annahu asakku wala asakku alladhi laysa lahu udnan.
Suka ce, ya ma'aikin Allah, wannan dabba ba za mu so ta zama tamu ba, sannan kuma koda tana da rayuwa, ai wannan dabba ba abun da za mu yi da ita, saboda wannan dabba ko kunnaye ba ta da, kuma ga ta dabba ce ba mai kyau ba, dabba ce wadda babu nama gare ta, don haka amale ce, koda tana da rayuwa ba ta da wani muhimmanci a wurinmu. Fa kaifa huwa mayyitun, to ina ma da a ce kuma ga ta nan tana matatta. Qala, sai manzon Allah yake cewa da su, fa wallahi lad dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum. Manzon Allah ya ce, lalle ku sani fa ita duniya ta yi walakantuwa a wurin Allah game da wannan dabba a wurinku. Yadda kuka walakantar da wannan dabba, haka Allah ya walakanta duniya, bai ɗauki duniya ba a wurin komi. Wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya kasa a cikin littafinsa ingantacce as-Sahih, haka Imam Abu Dawud a cikin littafinsa as-Sunan, Ibn Abi Asim ya kasa a cikin littafinsa az-Zuhud ta hanyar Muhammad ibn Sadiq, haka Ibn Abi Shayba a cikin littafinsa al-Musannif. Imam Muslim a cikin littafinsa ingantacce, kamar yadda Imam Nawawi yake cewa a cikin sharhinsa na wannan hadisi a cikin Al-Minhaj, ya ce wannan hadisi yana karantar da mu abu na farko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga kasuwa yana saye, wani lokaci kuma yana amsar wani abu a wurin waɗansu mutane a matsayin jingina. Haka yake shiga kasuwa kuma yake mu'amala tsakanin shi da sahabbansa. Sai dai ba wani nassi na musamman wanda ya nuna cewa manzon Allah ya taɓa sai da wani abu a cikin kasuwa, sai dai yana sayan wani abu a kasuwan ko kuma ya ba da a so masa, kamar yadda yake ba da a so mai dabba ta layya da saura ababe na masaruhin rayuwa. Amma a ce shi ya ɗauki wani abu ya saida, to ba a taɓa nassanto wannan ba bayan kasancewarsa annabi. Sai dai kan dan ya zamanto annabi yana mu'amala ta kasuwanci a cikin dukiyar na Khadija, kamar yadda muka sani a sira, a cikin littafin Ibn Hisham, a cikin littafin sa na sira. To haka kuma ya zamanto tabi'a ga duk wanda ya zamanto ɗan adam ne, zai iya yi irin wannan mu'amala ta shiga kasuwa ta saye ko kuma wani lokacin ya saida. Kenan wannan abin ba aibi ne ba a matsayin shi na manzo ya zamanto yana shiga kasuwa, kamar yadda mushrikai suka ambata cewa ma li hadha rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Me yasa wa yamshina fil aswaq, wa yamshi fil aswaq? Me yasa mu wannan manzon naku wanda yake cin abinci sannan kuma yake tafiya a cikin kasuwanni? Suna ga cewa ai bai dace ba ga manzon Allah ya zamanto yana tafiya a cikin kasuwanni. A'a, lalle ya dace ga manzo a matsayin shi na ɗan adam shi ma ya riƙa mu'amala irin yadda mutane suke yi. Don haka shi ba mala'ika ne ba, ɗan adam ne kamar kowa, sai dai ana masa wahayi abun da ba a ma sauran mutane. Yana da daraja wadda ba wanda yake da ita a cikin halittun Allah gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Da haka lalle daraja ce a ce mutum yana kasuwanci, a ce mutum yana mu'amala ta saye da sayarwa. Da haka ya zamanto malamai a tarihi zaka an yi sanin su ne ma da sunayensu na kasuwanci. Za a ambaci wani a ce yana kasuwancin kaza, dan ya zamanto daraja a wurin wannan abun. Da haka shine wannan fa'ida ta farko a wannan hadisi, in ji Imam Muslim a cikin Al-Minhaj. Da haka fa'ida ta biyu ya ce manzo Allah ya shigo a wannan kasuwa yayin da mutane suke hada-hada. Ashe idan mutane suna hada-hada ko suna wani abu na kasuwanci tsakaninsu ko na wata mu'amala ta yau da kullum, to ba su liƙa lura ba da waɗansu mutane wanda za su biyo a wajensu. Da haka wannan hankalinsu yana akan wannan abun da suke yi ne. Sannan abu na gaba, manzo Allah yana nuna musu walakancin duniya a wurin Allah ta hanyar nuna musu wata dabba fagata, ina mai sayanta da dirhami 1, kuma dabban matatta. Suka ce ai wannan dabba ba ta da wani daraja, ko da tana da rayuwa ba za a ma saye ta ba saboda ba ta da wani nama a jikinta. Manzo Allah ya ce musu, lalle ku sani fa ita duniya walakantatta ce a wurin Allah kamar yadda kuka walakanta wannan dabba. Duniyan ma ta fi zamantowa walakantatta game da wannan dabba da ku kuka walakantar da ita a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan gaba manzo Allah yana karantar da sahabban cewa gai ya zamanto duniya ita ce gurinka a kowane lokaci. Me kake tunani duniya? Ina za ka neman duniya? Duk inda ka kasance duniya ce ke gaba gare ka ko? To ɗan adam zai yi asara a ranar tashin kiyama idan dai bai bauta ma Allah ba bauta ta gaskiya wadda za ta kansa a gidan aljanna. Ashe duniya za a neme ta na da a samu abun da zai zamanto an kare kai daga fadawa cikin roƙo ko an kare mutuncin kai, amma a mai da ita ita ce gaba, ita ce ake nema, to wannan mutumin ba zai samu rabauta ba. Fiyayyen halitta na Muhammad a riwaya ta Imam Bukhari da Muslim yana cewa lalle idan kuna San Allah subhanahu wa ta'ala ya so ku, to ku gudani duniya, ku gudani duniya don Allah ya so ku, ku gudani abin da ke cikin hannayen mutane idan kuma kuna son mutane su so ku. Duk wannan duniya idan ka guje ta, ka mai da kanka kawai ga Allah, to Allah zai so ka. Idan kuma ka nisanci abin da ke hannun mutane, to su ma mutanen za su so ka. Amma in kana bani bani, to wannan mutanen ba za su so ka ba. In kuma ka lizimci duniya ita ce ke gaba gare ka, to ka san da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai so ka ba. Sannan kuma Allah ya nuna muna walakancin duniya cewa ba komi bace ba a wurinsa, yadda ya buga mini misali akan cewa inna mal hayatu duniya lahawun wa la'ibun. Rayuwa dai irin wannan ta rayuwar duniya wadda ake na ana ta fafutuka, kamar wata wasa ce da wargi na musamman. Har aka ce ita dai duniya ma kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne wanda aka saukar da su daga sama. Wannan ruwan suka fitar da tsirrai, wannan tsirran suka fito suka bunƙasar da wannan gona ko wannan jardan. Har ɗan adam ya ga ya ji daɗi, gashi nan zai samu komi. Allah yake cewa sai lamarinmu ya zo mu wannan gonan, sai ta zamanto hasidan ka allam ta gada bil ams. Ita wannan gona ta zamanto ga ta nan karmami, kamar dai bata taba kasancewa ba gona a jiya. Kuma haka Allah yake buga ayoyinsa. A ƙarshe Allah yana ce mana tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce lalle fa shi gidan lahira mun sanya shi ne da wanda baya da wani buƙata a nan rayuwar duniya, sannan kuma wannan mutumin ya mai da kanshi ga Allah ne kadai. Ƙarshen ƙwarai yana ga mutane na gari. Lalle duniya ba wurin ku ba abin komi ce ba gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle abun da ke wurin Allah ya kamata ɗan adam ya mai da hankali a kansa, ba duniya ba kadai. Da haka Allah ya nuna mana cewa duniya ba komi bace ba, lahira ita ce ya kamata mutum ya ba da muhimmanci a kanta. Walal akhiratu khairun wa abqa, gidan lafira shine mafi alkhairi, sannan kuma shine yake wanzuwa. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya kasa a wannan littafin nasa na Adabul Mufrad, haka Imam Nasa'i a littafin sa na Amalul Yawm wal Layl, da Imam Tahawi a cikin Sharhil Mushkilul Asar, haka Imam Tabari a cikin littafin sa Al-Kabir. Imam Bukhari ke cewa daga Usman, daga Auf, daga Al-Hasan, daga Utay ibn Damra, ya ce ra'aitu inda Ubay rajulun ta'azza bi adha'il jahiliyya. Wannan hadisi mun karance sa a baya. A Ubay bin Ka'ab, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah kuma makaranta Alkur'ani a lokacin, ya ga wani mutum ya alamantu da irin alamomi na jahiliya, suna ko duk wani abun da yake da alaka da jahiliya ga wannan mutumin. Fa addahu Ubay wa lam yuknihi. Ubay bai ɗauki wannan mutumin a bakin komi ba, sannan kuma bai masa alkunya ba ta darajar tasa. Fa nazara ilayhi ashabu, waɗannan mutanen wanda suke tare da Ubay suka kalli Ubay, ya aka yi baka darajanta wannan mutumin da muke ga kamar yana da daraja ba? Faƙala, sai ke ce musu ka'annakum ankartumuhu, kamar dai kun ƙi wannan abun da na aikata. Faƙala inni la ahabu fi hadha ahadan abadan, ai ba zan taɓa darajanta wani mutumin da shi bai darajanta kanshi ba, ko kuma ya tabi'antu da irin tabi'u na jahiliya. Me yasa? Yace inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa man ta'azza bi azail jahiliya fa idduhu wala takunuhu. Duk wanda kuka ga ya tabi'antu da tabi'u na jahiliya da ababen da yake na jahiliya ne a gare sa, to wannan mutumin ga ku ɗauka sa a matsayin komi, sannan kuma ga ku masa alkunya ta darajantawa. Wannan hadisi mun karance sa a baya. Malai yake cewa babu ma ya qulu rajulu.
باب ما يقول الرجل إذا خدرت رجله. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن سعد قال: خدرت رجل ابن عمر، فقال له رجل: اذكر أحب الناس إليك، فقال: يا محمد. باب.
طيب.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عثمان بن غياث قال حدثنا أبو عثمان عن أبي موسى أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في حائط من حيتان المدينة، وفي يد النبي صلى الله عليه وسلم عود يضرب به من الماء والطين، فجاء رجل يستفتح، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: افتح له وبشره بالجنة. فذهب فإذا أبو بكر رضي الله عنه، ففتحت له وبشرته بالجنة. ثم استفتح رجل آخر فقال: افتح له وبشره بالجنة، فإذا عمر رضي الله عنه، ففتحت له وبشرته بالجنة. ثم استفتح رجل آخر وكان متكئا فجلس وقال: افتح له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه أو تكون. فذهبت فإذا عثمان، ففتحت له فأخبرته بالذي قال. قال: الله المستعان.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu ma yaqulu rajulu idza khadirat rijluhu. Me ya dace mutum ya ce idan ya yi tuntuɓe ko idan wani abu ya bugi kafarsa ko ya bugi jikinsa? A tuntuɓe shine mutum bai sani ba ya ɗan bugi wani abu ko dutse ko wani abu haka. Me ya dace mutum ya ce yayin da wannan abun ya same sa? A wannan hadisi na 964 hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari yake cewa daga Abu Nu'aym, daga Sufyan, daga Abi Ishaq, daga Abdurrahman bin Sa'ad, ya ce hadirat rijlu bin Umara, Abdullahi bin Umar ya yi tuntuɓe, cinyarsa ta bugu. Faƙala lahu rajulun, sai wani daga cikin mutanen da suke tare da shi ya ce masa: udhkur ahabban nasi ilaika, ambaci sunan mafi soyuwan mutane a wurinka. Faƙala, sai ya ce: ya Muhammad, sai ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi don ya ambaci me ya dace mutum ya ce a lokacin da ya samu tuntuɓe. Za mu ga hadisi na gaba shi ma don mu haɗa alaƙa tsakaninsu. Malam ya ce babun hadisi na gaba shi ma hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam Bukhari ya kasa a cikin littafinsa as-Sahih, haka Imam Muslim da Imam Nasai a cikin Al-Mujtaba da Abdurrazzaq as-San'ani a cikin littafinsa Al-Musannaf. Imam Bukhari ya ce daga Musaddad, daga Yahya, daga Usman bin Giyas, daga Abu Usman, daga Musa, yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, annahu kana ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi ha'itin min khiyatil Madina. Yace yana tare da manzon Allah a cikin ɗaya daga cikin gonakai na dabino wanda suke cikin garin Madina. Wa fi yadin nabi sallallahu alaihi wasallam udan yadribu bihi min al-ma'i wat-tin. Manzon Allah yana riƙe da wani tsuma, yana riƙe da wani kare haka wanda yake dan bubbuga ƙasa da shi, yake buga cabo da shi. Ma'u watin shine cabo, manzo Allah yake bubbugawa haka kaɗan yana daidai wannan rijiya daga cikin rijiyoyi na garin Madina wanda suke cikin jardanukan su. Faja a rajulun yastaftihu, Aba Musa ya ce sai wani mutum ya neme ya shigo ya gana da manzon Allah a wannan lokacin. Faƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma Aba Musa: iftah lahu, ce mai ya shigo, buɗe mai ya zo, wa bashirhu bil janna, sannan ka mushi bushara da cewa lalle yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya musu bushara da gidan aljanna tun fa a nan duniya, kuma ta bakin mutunan da bai ƙarya shine manzon Allah. Fa zahaba fa idza Abubakar, ya ce sai ni tafi ni buɗe masa, sai gashi ashe sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu. Ni ba sa labari cewa manzon Allah ya ce in maka bishara da gidan aljanna. Fa fatahatu lahu, ni buɗe masa, wa bashartuhu bil janna, ni labarta masa abunda manzon Allah ya ce. Sun mastabtaha rajulun akhar, daga nan wani ya bubbuga akan cewa shi ma yana son ya shigo ya gana da manzon Allah. Sai ni zo ni gaya ma manzon Allah, faqala, sai manzon Allah ya ce: iftah lahu wa bashirhu bil janna, ka buɗe mai sannan shi ma ka mai bishara da gidan aljanna. Fa iza Umaru radiyallahu anhu, ashe wanda ni buɗe ma shine Sayyidina Umar. Faftahatu lahu, ya ce sai ni buɗe masa, wa bashartuhu bil janna, ni labarta mai cewa shi ma manzon Allah ya ce a mai bishara da gidan aljanna. Sun mastaftaha rajulun akharu, sai wani mutum ya ƙara ya bubbuga, wa kana muttaki'an fajalasa, manzon Allah yana a kishingide, sai manzon Allah ya tashi ya zamna, wa ƙala, sai ya ce: iftah lahu wa bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu aw takunu. Yace kai mu wannan mutunan da zai shigo bishara da gidan aljanna, sannan da masiba wadda za ta same sa a cikin rayuwarsa kan ya mutu. Fa zahabtu, ya ce sai ni tafi, fa idza Usman radiyallahu anhu, ashe Sayyidina Usman ne. Faftahatu lahu, sai na buɗe masa, fa akhbartuhu bil ladhi qala, sai na gaya masa manzan Allah ya ce a maka bishara da aljanna, amma fa ka sani akwai masiba a ƙarshen rayuwarka. Qala, sai ya ce: Allahul musta'an, Allah ka kawo mana agaji, Allah ka taimake mu. A Imam Bukhari ya kawo wannan hadisai guda biyu a cikin waɗannan babuka guda biyu ko babi guda ɗaya don ya yi bayani akan halin ɗan adam lokacin da wata masiba ta same sa, a lokacin me ya dace ya ce. Mun ga Ibn Umar lokacin da wannan abun ya same sa ya yi tuntuɓe, bai ce komi ba, sai wani ya ce masa: ambaci wanda ka fi so a duniya.
Dan ka samu sauƙi akan lamarin tuntuɓenka, sai ya ce ya Muhammad, sai ya ambaci sunan manzon Allah. Haka waɗansu malamai suka kai suka kawo akan cewa ashe yayin da mutum ya zo wani hali na musamman ko zai yi tuntuɓe, to zai iya ambaton wani suna na musamman cikin mutanen da ya fi so. Da haka wannan ya ambaci sunan manzon Allah, Ibn Umar. A haka suka ambata. Waɗansu sun ɗauki wannan hadisi sun masa mummunar fassara akan cewa ai wanda idan suka tashi faɗuwa su ce Shehu, ko su ambaci sunan wani abu na musamman, ko menene da menene, ga inda suka fake nan. To hadisi bai nuna wannan hujja ko guda a cikin tafiya. Me yasa? Ana iya tabarruki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani abu na addini kamar Alkur'ani da sauransu, ko a yi tabarruki da zatin manzon Allah. Wannan lokacin da manzon Allah yake raye ana iya haka. Hadisi wanda ya tabbata game da roƙon ruwa, an tabbatar da cewa ana zuwa roƙon ruwa a lokacin manzan Allah, kuma da shi ake tafiya, shi yake addu'a. Amma bayan wucewarsa, sai na Ababakarin ya nemi Abbas, ɗaya daga cikin yannai wa baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya kama a yi addu'a da a samu ruwa. Kaga ba a yi wani tabarruki ba da manzan Allah a lokacin da bai duniya, sai dai an yi tabarruki da ɗaya daga cikin dangin manzan Allah. Da haka suka ce idan manzan Allah baya yake raye a duniya, to ana iya a ambaci sunansa kamar yadda ya zo a waɗansu hadisai na musamman. Idan ka dubi littafin At-Targhib wa Tarhib na Ibn al-Munzir, ya ka cewa wani makaho ya zo yana cewa yana son ya dawo, a dawo masa da ganinsa. Ƙarshe manzo Allah ya sanar da shi addu'a wadda zai ambato, daga ciki akwai neman tabarruki da zatin manzon Allah, amma manzon Allah yana raye ne aka yi haka. Da haka suka ce an samu kuskure cikin littattafan Dan Fodiyo, lokacin da in zai kare a cikin Ihya Sunna zai ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyika bi jahihi indaka. Haka yake cewa ƙarshe, Allah ka taimake mu da biyar sunnan manzon Allah, sannan da kuma zatin manzon Allah, ko kuma da alfarman manzon Allah a wurinka, ko da darajar manzon Allah a wurinka. Lalle ana cewa lokacin da yake raye, amma lokacin da baya raye ba za a yi wannan tabarruki ba, in ji mafi yawan malaman Ahal Sunna wal Jama'a. Da haka suka ce abin da Ibn Umar ya ambata a nan lokacin da manzo Allah yake raye ne ya sa ya ambaci wannan, amma lokacin da manzo Allah bai raye kuma, to sai dai a yi irin abin da sai na Usman ya ce a can gaba, shine wallahul musta'an, sai dai a nemi taimakon Allah. Ashe idan tuntuɓe ya kama ka zaka faɗo, sai dai ka ce bismillah, ka yi bismillah, ko kuma ka gayi wata kalma ta musamman, hasbunallah wa ni'mal wakil, la ilaha illallah, astaghfirullah, duk abin da yake da alaka da Allah shine zaka yi. Amma idan ka tafi zuwa faɗuwa ka ce Shehu, to akwai matsala malam. Kuma har yanzu akwai masu irin wannan aƙidu, mutum da zai faɗo kawai sai ka ji ya ce Shehu, ko ya ambaci wani abu haka na musamman wanda bai da alaka da kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ababin aƙida, lalle mutum idan an zurfafa zai kai da iya bauta makoma bayan Allah. Me yasa? Saboda ya nemi taimakon wani Allah a irin abun da Allah kaɗai yake iya yi. Ashe in mutum ya samu kansa a hali na faɗuwa ko hali na razana, abun da ya kamata ya fara tunawa shine sunan Allah subhanahu wa ta'ala, ba sunan wani ɗan adam ba. Kamar yadda Allah ya ambata mana cewa idan kaga mutane suna a cikin teku, suna a cikin jirgin ruwa, to wannan jirgin ruwan lokacin da ya zo yana tafiya da su, Allah ya ce da'awullaha mukhlisina lahuddin, ba sa tuna da kowa sai Allah, shi kadai suke tunawa. Amma idan Allah ya tsiratar da su kuma, sai su koma suna ma Allah shirka. Ashe idan mutum ya zo hali na tsanani, to duk wannan abubuwa manta da su yake yi, sai ya zo hali na jin daɗi kuma zai ta tunawa da ababe kala-kala wanda suke kishiya wa Allah. A hadisi na gaba mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'ujizarsa ta yi girma akan sanin abun da zai faru a gaba kaɗan, amma Allah ya sanar da shi. Wannan kuma bai nuna ya san gaibi. Me yasa? A hadisin manzon Allah ya fito daga cikin sahabbansa wani lokaci, kamar yadda yake a ruwaya ta Muslim, Abu Dhar yake cewa zan zamanto wanda zai ba manzon Allah kariya a yau, kuma zan zamanto ɗan ƙofarsa, wato ba za a zo a ga manzo Allah ba sai an ganni sannan a wuce ke. Manzo Allah yana cikin wata jardan zamne. To haka wannan abun ya zo, Sayyidina Ababakar radiyallahu anhu shine farko wanda ya fara zawwa ya bubbuga ya zo ya ga manzon Allah. Abazar bai ce masa ba shigo, a'a, sai da ya ce ma manzon Allah ga wani yana bugawa fa, ban ma san ni ma ko wane ne ba. Manzo Allah ya ce masa ka je ka buɗe mai ya shigo, amma ka mai bishara da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya masa bushara da aljanna. Kuma haka sai ya iske Sayyidina Abubakar ne ke bakin ƙofa a ruwaya ta Imam Muslim. A wannan ruwaya ita kuma da muke karanta shine Abu Musa al-Ash'ari haka ta faru da shi. Kenan in ma wannan, in ma wannan, in ma abun ya mai mutu so da yawa. Don haka sai na Ababakarin kaga manzo Allah ya labarta mai da bushara da aljanna. Me yasa? Ya san ko wane ne, waye sanar da shi? Shine Allah. Amma wannan bai nuna cewa ya san gaibi. Kuma sanin gaibi wannan lamari ne na Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka ce ba wanda ya san gaibi a sama da ƙasa sai Allah. Amma Allah yana iya tsinkayar da wani daga cikin manzanni, kamar yadda Allah yake cewa a cikin Suratul Jin, ya san wani abu na gaibi, amma da ya san sa kuma ya fita da zama gaibi. Da haka manzon Allah bai san gaibi ba a zance mai inganci na malaman sunna. Da haka sai aka masa yana Ababakarin bushara da aljanna a wannan lokacin. A riwaya ta Abazar ya ce dan uwana na bar shi yana can yana arwalla, shi ma dan ya tinkaro inda muke tare da manzon Allah. Ya ce da na ji motsi sai in ce Allah ya sa ɗan uwana ne, saboda ana tarba aljanna. Duk wanda ya kwankwasa sai a ce aljanna, duk wanda ya kwankwasa sai a ce aljanna. Shi ma sai ma ɗan uwan shi fata Allah dai ya sa shi ma wane na. Mutum na biyu ya zo yana fatan ɗan uwansa na, daga baya sai aka ce shine Sayyidina Umar, shi ma a masa bushara da aljanna. Mutum na uku ya zo, Sayyidina Usman, shi ma aka ce a masa bushara da gidan aljanna. Ƙarshe sai da aka tashi wurin ɗan uwansa bai so ba, bai zo ba, ya ce ɗan uwana kam Allah bai nufe shi ba da alkhairi ya samu wannan. Ana taraba aljanna a lokacin. Haka waɗannan mutanen suna ɗaya daga cikin al'ashar mubashirin bil janna wanda manzo Allah ya musu bushara da aljanna su 10. A hadisi guda ɗaya aka ambaci sunayensu, kuma nan ma a daban-daban kun ga sunayensu ya zo. Hadisi yana karantar da mu a ƙarshe cewa lalle Sayyidina Usman yana ɗaya daga cikin wanda aka ma bishara da aljanna, amma a masiba za ta same sa. Wace masiba ce? Ita ce ta hawarijawa da aka samu a lokacinsa, kuma wannan ya yi sanadiyar mutuwarsa ko kuma kashe sa da suka yi lokacin da suka dira gidansa, suka zarge sa da abubuwa waɗanda bai aikata ba. Ka dubi yake batun minat tare a ambaci waɗansu daga cikinsu. Daga cikin abin da ake ma Sayyidina Usman cewa ya yi irin shugabanci wanda bai dace ba, ko ya ɗauki 'yan uwansa ya sanya a shugabanci, ko ya hidda su a bazar ya maida su zabada, da sauran ababen da aka ambata. Amma wani abin duk ƙarairayi ne aka tayar da mutanen ƙauye a kansa. Ƙarshe dai suka shigo gidansa suka kashe sa yana karatu Alƙur'ani. Wasu fasa ya fi kahumullah, daidai na aka ce jininsa ya ɗuga. A ƙarshe Allah ya sanadiyar mutuwarsa a wannan halin. Da haka shine masifar da aka ce za ta same sa a ƙarshen rayuwarsa. Shi kuma ya ce Allahul musta'an, Allah ka taimake mu, ko kuma ga Allah muka dogara, duk abun da zai samu mun san da mun miƙa rayuwarmu ga Allah. Wannan shine abun da ake cewa in masifa ta samu mutum, ko ka faɗu, ko za ka faɗu, ko wata razana, kawai Allah za ka ambata ba kowa ba. Idan kana son kaga Allah zai kama ka agaji a kai tsaye. Allah subhanahu wa ta'ala ka mana kariya. To sai malam ya ce:
باب مصافحة الصبيان. قال حدثنا ابن شيبة قال حدثنا ابن نباتة عن سلمة بن وردان قال: رأيت أنس بن مالك يسافح الناس، فسألني: من أنت؟ فقلت: مولى لبني ليث. فمسح على رأسي ثلاثة وقال: بارك الله فيك. باب المصافحة. قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن أنس بن مالك قال: لما جاء أهل اليمن قال النبي صلى الله عليه وسلم: قد أقبل أهل اليمن وهم أرق قلوبا منكم، فهم أول من جاء بالمصافحة. قال حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن أبي جعفر الفراء عن عبد الله بن يزيد عن البراء بن عازب قال: من تمام التحية أن تصافح أخاك.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu musafahatu sibyan, babi na ba yara hannu. A wannan hadisi hadisi ne shi ma kamar yadda za mu gani a gaba. Imam Muslim ya kasa a cikin littafinsa ta wata hanyoyi daban-daban. A wannan riwaya ta Salma ibn Warrad al-Laisi a ambace sa da cewa da ifi ne, kamar yadda Abu Ya'la ya ambata daga malaminsa Imam al-Madini. Haka bin Hajar ya kawo wannan hadisi a cikin littafinsa at-Taqrib, ya kawo wannan rawi cewa rawi ne mai rauni. Imam al-Albani ya da'ifantar da wannan hadisi a cikin littafinsa na Silsila. Wani lokaci kuma ya hassana isnadinsa ta wata hayya wadda ba wannan ba. Hadisi ne wanda asari ne wanda yake mai kyau.
Imam Bukhari yake cewa daga Ibn Abi Shayba, daga Ibn Nubala, daga Salma ibn Wardan, yace ra'aitu Anas bin Malik, naga Anas bin Malik, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya hidima a gidan manzon Allah tsawon shekara 10. Yace manzon Allah bai taba ce mini ba me yasa kai kaza ko me yasa ba kai kaza ba. Shekara 10 yana aiki da wurin manzon Allah, amma ba su taba samun matsala ba ta hanyar shugabansa wanda yake ma hidima shine manzon Allah, saboda irin yadda manzon Allah ya iya mu'amala. Anas yake cewa yusafihun nasa, shi sai Anas yana ba yara hannu, yana ba mutane hannu. Fasa alani man anta, sai ya tambayi ni wane ne, in ji Wardan. Faƙala, sai ni ce masa maula li Bani Lais, ni ina ɗaya daga cikin masu aiki a cikin kabila ta Bani Lais. Fa masaha ala ra'asi salasa wa qala barakallahu fika, yace ya shafi kaina so uku, daga nan kuma yace Allah ya sanya maka albarka. A wannan asari ana nuna mana da sahabbai suke mu'amala mai kyau tare da yara. Ashe hatta da yara idan kana mu'amala mai kyau da su za su yi hababa a kanka. Za ka riƙa ba yara hannu, ba wani abu ne ba na cewa girman ka ya faɗu, sai dai girman ka ya ƙara ɗaukaka, saboda manzon Allah mun karanta a baya cewa yana yi ma yara sallama idan ya biyo gare su, sannan kuma yana ba su hannuwa. Ga Anas shi ma yana ba yara hannuwa. To kai ba kai daraja ta Anas ba, balantana ma ka ƙara sama. Ashe kai ma ya dace ka riƙa haba haba da yara, idan sun ganka ma za su yi gudu su zo zuwa gare ka, saboda yadda za ka yi mu'amala mai kyau da su. Ana ba yara hannu har ma a jawo su ga jiki. Anas yana shafa kansu yana musu Allah ya sa musu albarka. Ashe yara kai ma haka za ka iya musu, ka ba su hannu, ka jawo su ga jikinka, har ma ka iya sai musu tana yiwa alewa ko wani abun da zai sa su samu natsuwa da kai. Lokacin nan za ka ce musu yi kaza su aikata, ko kuma su bar kaza kuma za su bari, saboda yadda suka saba da kai, kuma kana musu addu'a ta Allah ya sa musu albarka a kowane lokaci. Babul musafahati, babi na ba da hannu. An so lokacin da aka yi gaisuwa a ba da hannu. Hasali hadisi ya zo a cikin riwaya ta Aba Dawud, duk waɗanda suka yi ma junansu sallama har suka yi da ba da hannu, to ba za su gushe ba saki hannunsu da juna sai zunubansu sun faɗo gaba ɗaya kan dan saki waɗannan hannuwan nasu. Imam al-Bukhari yake cewa daga Hajjaj, daga Hammad bin Salma, daga Humayd, daga Anas bin Malik yake cewa lamma ja ahlul Yamani, yayin da mutanen Yaman suka zo tare da tawagar su mai tarin yawa dan su musulunta a wurin manzon Allah, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce kada aqbala ahlul Yaman, ga mutanen Yaman nan sun zo gare ku, wa hum araqu quluban minkum, sun fi ku zuciya mai wadda take mai raƙaƙa, zuciya wadda take mai imani sosai. Har a wata riwaya manzo Allah yana cewa la imanu yamanun, inda ana neman imani inda yake, to imani da yana ƙasar Yaman, haka manzo Allah yake cewa. Sannan kuma inda fitina take mai yawa shine wajen Pers, manzo Allah ya nuna inda Iran take a yanzu. Kaga kuma lalle su ne 'yan tashi hankali a duniya, Allah ya tsare mu. A fahum awwalu man ja'a bil musafaha, su ne farkon mutane lokacin babu zancen America. Fahum awwalu man ja'a bil musafaha, su ne farkon waɗanda suka zo da bada hannu. Idan an yi gaisuwa a bada hannu, to mutanen Yaman suka zo da wannan abun. Kuma yana nuna yadda zaka so ɗan uwanka mai sallama. Wannan shine abun da yake sa soyayya tsakanin juna. Haka manzo Allah ya ce la tudkhulul janna hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabu, sannan ba za ku yi imani ba sai in kun so junanku. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Manzo Allah ce shin ba za ku so bana nuna muku abunda idan kuka yi za ku so juna? Shine ku riƙa gaida juna, kuna ma juna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk mai wannan to al'umma za su so sa, duk mai gaida mutane al'umma za su so sa. To idan an kai da musafaha, to kuma akwai yafuwar zunubi ƙarƙashin idan aka yi musafaha da juna. Hadisi na gaba shi ma kamar wanda ya gabace sa, hadisi ne ingantacce. A Bara ibn Adam yana cewa min tamamin tahiyya, daga cikin cikar tahiyya, daga cikin cikar gaisuwa da mutum, an tusafiha akhaka, to ka zamanto idan ka yi mutum sallama kuma sai ka ba su hannu. Wannan shine cikar tahiya, cikar gaisuwa kenan. Da haka malaman suke cewa a wurin ruwayar wannan hadisi, al-Khattabi a cikin littafin sa Ma'alimus Sunan, lokacin da yake sharhi na Abu Dawud, ya ce wannan hadisai suna karantar da ba da juna ga hannu, a ba hannu, ba juna hannu lokacin da aka yi gaisuwa. Amma wannan abun ya takaita ne ga maza, maza ne kadai za a ba hannu a gaida da su. Mata su ma ana iya ba su hannu, amma in ta zamanto matarka, in ta zamanto mamakka, in ta zamanto diyarka, ko wadda take muharramarka.
Haka suka ce an ba da hannu. Amma mace wadda ba muharramarka ba, 'yan mata ko kuma a ofis haka a ba da hannu, to wannan suka ce bai dace ba, haramun ne. Me yasa? Saboda manzon Allah bai ba da hannu ba. Waɗansu sun ɗauka akan cewa ai wai fuskan mace da tafi hannayenta ba al'aura ne ba, don haka in an ba da ma hannun, to tun da ba al'aura ne ba, to ana iya a ba da hannun. Wasu suka fake a nan suka ce ana iya badawa. Aka ce wannan abun ai idan an ba da hannu mala ana taɓi wannan wurin, to shi ba al'aura ne ba, ta aka yi tafi hannu, kun ban san ba yadda za a yi gaisuwa ba a taɓi wannan wajen ba. Da haka aka ce haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wannan Turawa suna ba da kuma da waɗanda suke kwaikwayo irin wannan, Allah ya tsare mu. Da haka lalle ya ce maza kaɗai ake ba hannu, ko kuma waɗansu mata wanda suke ba sa cikin muharramai, wannan ana ba su hannu. Sannan kuma da yara su ma ana ba su hannu kamar yadda muka gani, amma yara mata su ma ba a ba su hannu, dan da a saba musu da wani abu na musamman, in sun girma su ce ai ana yi. Da haka su ma haramun ne a ba su hannu, yara ko da sun zamanto yara ƙanana ne. Wannan kana ganin shi ana ba da ko? A waɗansu sun tafi aka a tantance shekaru wanda ba a badawa ko da yara mata ne. Wasu suka ce daga shekara 2, wasu suka ce 3, wasu suka ce 4, wasu suka ce bakin 5, wasu suka ce a yayin da yara suka kai shekara guda 7. To wannan duk kaga tawili ne na sanya shekaru, wani shekaru ne? Tun da an tafi zuwa rigima akan wani shekaru ne, a babari duk gaba ɗaya, in ji mawalkawa suka ce at-tahatit, amma ke ba a yi, wannan ya fi zamantowa daidai. Wannan shine ra'ayin da muke a kansa insha Allahu. A to a wannan hadisi mun ga mutanen Yaman su ne waɗanda suka fara zauwa da gaisuwa da ba da hannu, kuma aka ɗoka aka ci gaba da mu'amala da shi a addini. Sannan kuma an ambace su da cewa zukatan suna da saura, zukatansu akwai imani a ciki. Me yasa mutanen Madina mun gani an ambace su da cewa al-arabu ashaddu kufra wa nifaqan wa ajdaru, har aka kai akan cewa wa mimman hawlakum min al-arabi munafiquna wa min ahli al-madina. Cikin mutanen Madina ma akwai munafukai wanda zuciyoyin suna da ƙarfi akan rishin kama imani, imani na gaskiya. Mala ya ce babun.
باب مسح المرأة رأس الصبي. قال حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا إبراهيم بن مرزوق الثقفي قال حدثني أبي وكان لعبد الله بن الزبير فأخذه الحجاج منه قال كان عبد الله بن الزبير بعثني إلى أمه أسماء بنت أبي بكر فأخبرها بما يعاملهم حجاج وتدعو لي وتمسح رأسي وأنا يومئذ وصيف.
Na'am, Imam al-Bukhari ya ce babu mashil mar'ati ra'asas sabi, mace za ta iya shafa kan yaro ƙarami wanda bai balaga ba, mace za ta iya shafa kansa. Me yasa game da mata aka hana? Saboda wani abu da ke da kwai na tashin su da tarbiyyantar da su, ba ɗaya suke ba da maza, zukatansu ba guda ne ba da maza. Ko da suna ƙananan shekaru, wani abu zai iya tasiri a cikin zuciyarsu hanyar lizimce su idan sun girma. Ashe yayin da kaga ana wasa da ɗiyanka mata, kuma wanda suke wasa da su ba su da alaƙa da muharramansu, to ka hana a matsayinka na uba, ka hana a matsayinka na mai kula da waɗannan yara mata. Dan idan abu ya yi nisa kuma wani abu zai tasiri a zukatan waɗannan yara idan sun girma. Amma namiji to ana sa ran cewa zuciyarsa mai ƙarfi ce akan ta mata. Wallahu alam. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin littafin sa, hadisi ne hasan. Haka Imam Bukhari ya ce daga Abdullahi ibn Abil Aswad, daga Ibrahim ibn Marzuq al-Thaqafi, ya ce daga babansa ya ce kana Ali Abdullahi ibn Zubair fa akhadahu al-Hajjaj minhu. Ya ce Abdullahi ibn Zubair yana wannan yaron yana a wurinsa, Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi sai ya amshe sa ya maida shi gaje sa. Hajjaj ɗaya daga cikin shugabanni ne aka yi azzalumai a lokacin baya, a shekaru guda 100 bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto gwamna a garin Madina, kan da ya zamanto amirul mu'minin shi ma wai. Amma yayi abun da yayi na yaɗa musulunci a cikin waɗansu garuruwa, da kuma irin abun da ya na zalunci na kashe bayan Allah, na azabtar da bayan Allah, kamar yadda yake a cikin sira. Ka dubi littafin Imamu Suyuti na Tarihul Khulafa, zaka ga tarihi wannan bawan Allah. Imamu Zahabi lokacin da yake tarjama sa a cikin Siyar A'lamin Nubala ya ce wannan mutunan ba mu masa fatan aljanna, muna dai fata Allah ya sa shi gidan wuta, amma in Allah ya sa shi aljanna kuma da rahama sani. Ya ce suna mai fatan wuta, Amma kuma ya Allah ya sa shi aljanna dai da rahama sani. Shi wannan Alhajjaj wanda takadarin shugaba da aka yi a baya, ba karatun tarihi muke ba, da kun ji labarin sa. To Abdullahi bin Zubair yana ɗaya daga cikin wanda Hajjaj ya cutar, hasali shi ya sanadiyar mutuwarsa. A ƙarshe ya ce ba za ka ma taɓa iya ɗaukar wani rai ba na wani mutum na gari bayana. To bayansa kuma Hajjaj shi ma sai ya bar duniya. Shi Abdullahi bin Zubair ya ce ba asani ila ummihi Asma binta Abi Bakarin, ya ce ya tura ni, in ji yaron, ya ce ya tura ni a wurin mammata, fa ukhbiruha bima yu'amiluhum Hajjaj, dai in gaya ma mamata irin yadda Hajjaj yake sarƙaƙiya da sahabbai, yake sarƙaƙiya da mutane na gari, bai barin su shakat, yana azabtar da su, yana matsa musu, yana zalunta su. Wata da uli, sannan kuma dan ta mini addu'a. Fa masau ra'asi fa wa tamsahu ra'asi wa ana yawma izin wasifun, ya ce tana shafa kaina tana Allah ya sanya maka albarka, in ji wannan yaron. Sannan ya ce tana mini addu'a ta gari, kuma tana gayin cewa lalle su ci gaba da haƙuri akan abun da Hajjaj yake musu. Haka Ibn Umar yana ɗaya daga cikin sanadiyyar wanda suka sa Ibn Umar ya taka wata guba da aka sa masa a cikin mashi. Wannan ya sanadiyar mutuwa Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. Wannan shine Hajjaji fa, takadarin shugaba da aka yi. To da aka Ibn Umar lokacin da aka zo shi ma ana gaya masa fa Hajjaji ya matsa mutane, ya ce ku yi haƙuri, wannan shugaban da kuke gani to mai dama dama ne, za a yi waɗansu shugabannin da suka fisa zalunci. Ya ce kuma haka za a ci gaba da tafiya. Wannan abun da kuke gani haka zai ta tafiya, ana ta samun matsala sai kun gama da Ubangijinku, sai duniya ta tashi, haka za a ci gaba da gani. To kuma ai waɗansu mutane idan an gama su da Hajjaj, to lalle Allah da ya sauwaƙe. Mala ya ce babun.
باب المعانقة. قال حدثنا موسى قال حدثنا همام عن القاسم بن عبد الواحد عن ابن عقيل عن جابر بن عبد الله حدثه أنه بلغه حديث عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم: فابتعت بعيرا فشددت إليه رحلي شهرا حتى قدمت الشام، فإذا عبد الله بن أنيس، فبعثت إليه أن جابرا بالباب، فرجع الرسول فقال: جابر بن عبد الله؟ فقلت: نعم. فخرج فأعتنقني. قلت: حديث بلغني لم أسمعه، خشيت أن أموت أو تموت. قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يحشر الله العباد أو الناس عراة غرلا بهما. قلت: ما بهما؟ قال: ليس معهم شيء، فيناديهم بصوت يسمعه من بعيد، أحسبه قال: كم يسمعه من قريب: أنا الملك، لا ينبغي لأحد من أهل الجنة يدخل الجنة وأحد من أهل النار يطلبه بمظلمة، ولا ينبغي لأحد من أهل النار يدخل النار وأحد من أهل الجنة يطلبه بمظلمة. قلت: وكيف وإنما نأتي الله عراة بهما؟ قال: بالحسنات والسيئات.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babun al-mu'anaka, babi na idan an ba da hannuwa kuma ana iya a gama wuya, mutum ya tarbu da ɗan uwansa su gama wuya kamar irin wannan abun da ake na Larabawa. To wannan hadisi hadisi ne ingantacce, yana cikin littattafai masu yawa ingantattu, Imam al-Bukhari, Muslim da sauran as-Sunan da al-Masanid da al-Musannafat. Imam al-Bukhari ya ce daga Musa, daga Hammam, daga Al-Qasim bin Abdul Wahid, daga Uqail, ya ce daga Jabir bin Abdullah haddasahu. Jabir bin Abdullah yana ba su labarin cewa annahu balagahu hadisun an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Labari ya zo masa akan cewa ai akwai wani ɗaya daga cikin sahabbai wanda yana da wani hadisi wanda shi Jabir kin bai da wannan hadisi. Ya ce fafta attu ba'iran, sai ni nemi raƙumi, ni sayi raƙumi na musamman, fashadattu ilaihi rahli shaharan, sai na aza masa kaya, ni shirya wannan raƙumi, ni tahiyar wata ɗaya, hatta qadimtu shama, sai da ni zo Sham. Tun daga Madina ya kamma takakkiya sai da ya kai ƙasar Sham, wata ɗaya yana tahiya.
Kaga wata ɗaya yana tahiya, kuma kenan wata ɗaya yana dawowa. Fa iza Abdullahi bin Unais, ya ce sai da ni zo, ashe wurin Abdullahi bin Unais ne zani. Fa ba'astu ilaihi anna Jabiran bil babi, sai ni tura wani ni ce ka je ka ce ma akar makallahu Malam Jabir, Jabir yana bakin ƙofa, Jabir bin Abdullah yana bakin ƙofa. Ya ce faraja ar rasulu faqala Jabir bin Abdullah, shi wannan mutunan caye Jabiru yana bakin ƙofa. Wannan Abdullahi bin Unais sai ya ƙara maido wannan mutumin da aka tura, ya ce ka ce masa Jabiru ɗan Abdullahi shine yake bakin ƙofa. Faƙultu na'am, sai na ce mishi eh. Faka raja, sai wannan Abdullahi bin Unais ya fito, fa naƙani, sai ya kama ni, muka yi musafaha da juna, muka gaida juna, sannan muka gana da juna, muka yi haka, muka yi yan wuya. Ban san ya za a ce da Hausa ba, me a za a ce ka muka kama mutum kai mishi irin wannan gaisuwa ta Laraba? Malam, ku ne Hausa na gaske. A aka rungumi juna, runguma ko wani abu ne na musamman malam, a dai sake salo ba haka ba, ai wuya wuya, an dai gane ko? To mutai a shi dai ya ambaci wata kalma ta musamman. Don haka Jabir ya ce sai muka yi irin wannan da ni da Abdullahi ɗan Unaisu. A bayan mun yi wannan abun da shi, fa qultu, sai ne ce ni fa abun da ya kani akar makalla, hadisun balagani lam asma'uhu, wani hadisi ne aka ce kana da shi, ni kuma ban taba jin shi ba daga manzon Allah. Da haka ni takakkiyar tafiya wata ɗaya. Ya ce me yasa? Hashitu an tamuta au tamuta, an amuta au tamuta. Ya ce ina jin tsoron in mutu ban ji wannan hadisi ba, ko kuma kai ka mutu ban ji wannan hadisi ba gare ka. Faƙala, sai ce masa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzon Allah yana cewa yahshurun lahul ibada awin nas, Allah zai tayar da mutane a gobe alkiyama uratan, waɗannan mutanen ba sa taye da tufafi, gurlan buhuman, suna a zindir, ba wanda yake saye da tufa, babu takalmi, babu tufa, zindir ga mutum nan bai saye da tufa. Da haka Nana Aisha ta ce subhanallah, ya za a yi haka, mutane ba wanda yake saye da tufa? Manzo Allah ya ce Nana Aisha, ai irin rigingimun da za a gani, mutum ma ba zai tuna wa yake gaba gare shi ba, shi kawai hankalinsa yana inda zai ga ya zarce ya samu ya ƙetare. Qultu ma buhuman, me ake nufi da wannan kalma ta buhum? Qala laysa ma'ahum shay'un, ba su saye da komi. Haka Allah zai tadda mutane kowa bai saye da komi, innan duniya ana zuba capacity. Fa yunadihim bi sautin yasma'uhu man ba'du, haka Allah zai kira al'umma gaba ɗaya da sautin da wanda ne nesa ma yana ji. A sabuhu qala kama yasma'uhu man qaruba, wanda yake kusa yana ji, wanda yake nesa yana ji. Allah sai ya ce anal maliku, ni ne mai mulki, la yanbaghi li ahadin li ahli aljanna ay yadkhul aljanna wa ahadun min ahli an-nar yatlubuhu bi mazlama. Ai bai dace ba ga wani ya shiga aljanna in dai akwai wani zalunci da ya mu wani dan wuta. Haka shi ma wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nar ay yadkhula an-nara wa ahadun min ahli al-jannati yatlubuhu bi mazlama. Bai dace ba mutum ya shiga gidan wuta, ko gidan wuta faza shi, in dai ya taba zalunta wani, to sai an ba sa wannan abun da ya zalunta kan dan a garka masa gidan wuta. Qultu wa kaifa wa inna ma na'ati Allah uratan buhuman, ya za a yi ga mu mun zo haka kowa bai sa da tufa? Kala ya ce bil hasanatu was sayyi'at, kowa zai zo da aikin sa na ƙwarai ko kuma mummuna. Wani hadisi yana karantar da mu gaba guda biyu. Gaba ta farko, abin da malaman hadisi suke ce ma ar-rihlatu fi talabil ilm, tafiya wurin neman ilimi. Malamai na da littattafai masu tarin yawa wanda suke ce ma ar-rihilat. Haka ake tafiya wajen neman ilimi a da, mutum ya yi wata ɗaya yana tafiya don hadisi guda ɗaya. Imam Bukhari ya kasa a cikin littafin sa ingantacce a babu menene ake cewa farko farkon babi, inda ya bayani akan cewa kitabul ilm, ya kawo waɗanda suka yi tafiya ta wata ɗaya don su nemi hadisi guda ɗaya. Hadisi guda sai mutum ya je, kamar yadda muka ga Jabir bin Abdullahi da Abdullahi bin Unais ya tafi nema hadisi guda, wata guda yana tafiya, ya shirya ya tafi don ya samo hadisi guda na ilimi. Da haka suke cewa wanda bai fita ya nemi ilimi, iliminsa zai rage. Amma idan akwai ilimi a garinsu, to ya gama na garinsu kan dai ya na wata ƙasa ya samu. Amma in babu a garinsu kuma, wajibi ne gare sa ya ya nemo ilimi. Kana ga ana cewa Imamu Zahabi Kan dan sama da malamai irin su Bukhari da Muslim an hitar da su domin su nemi ilimi. Kuma haka tun daga Imam Malik aka kai shi wajen babban malamin Rabi'atul Ra'ayi, aka ce mun kasa ka koya masa tarbiya bayan dan ka koya masa karatu. Haka aka kawo Malik wurin Rabi'a, haka Imam Shafi aka kasa aure Imam Malik. Haka malamai ake kai suna tafiya don su nemo ilimi. Hadisi guda za a yi tafiya ta wata guda ana tafiya da a samu hadisi ɗai. Yadda suka ɗauki ilimin da muhimmanci, yadda su ɗauki ilimin da daraja, yadda ba su walakantar da kansu ba, kamar yadda Aljurjani yake cewa in dai malami sai ya walakanta kansa dan ya samu, ai ya zama jahili yayi, dan shi ma ya zama to dan duniya ya samu kuɗi. Amma ya ce malaman suka tozarta ilimin, sai suka tozarce gaba ɗaya. A cikin kasida tashi tana nan, ai ana karanta ta, wadda yake nuna martaba da daraja ta malamai, yadda ya kamata su ma su kawo ma kansu daraja da kima da mutumta kansu idan suna son fa a mutumta su. Da haka wannan malaman suna tafiya domin neman ilimi. Amma yanzu ilimi ya zama arha, ilimi ya zama to gashi nan dai ga kamarsa. Haka ake cewa ilimi a da yana cikin zukatan mutane, amma yanzu kuma da tufafi ake gane ilimi. Suka ce kanal ilmu fi sudur wal ana sara fil libas. Ilimi a da cikin zuciya, amma yanzu da an ga mutum da babban riga da babban rawani da za a metar 80 da wani abu haka yana haka, sai a ce ku gusa ala gafarta. Wannan duka ƙarya ne. Ba shine mazahir, ba shine ba ilimin. Ilimin daban, kuma mazahir shi ma na duniya shi ma daban. Da haka sai an yi tafiya takakkiya dan a nemi ilimin cikin ladabi da biyayya. Yanzu za a buga a ce ana da yar tambaya, malam muna da yar tambaya ta musamman, wai yar tambaya ta musamman ita ma muna da karamar tambaya, ban san ba karamar da babba yalla me bambancin su. Da haka lalle wannan duka walakanta ilimi ne, kamar yadda malaman suke cewa zamani da ya zo sai a tafi da zamani kamar yadda ya zo, amma tare da darajantar da ilimin da kuma masu ilimin. Da haka hadisi gabas ta biyu yana karantar da mu yadda za a tayar da mutane a gaba Allah subhanahu wa ta'ala a gobe alkiyama. Ba wanda zai tashi da wasu tufa. Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, kamar yadda muka fara halittar ɗan adam bai saye da komi, bai da komi, haka za mu mayar da shi kuma tayar da shi a gobe alkiyama. Haka kowa zai tashi bai saye da kowane tufa. Hasali ma wanda za a fara sayya ma tufa shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To sannan kuma hadisin yana nuna mana yadda duk zaluncin da kai to za a ba mutu wannan zalunci in ba ku waye a nan duniya ba, a gobe alkiyama. Da haka manzo Allah yake karantar da mu cewa az-zulmu zulmatun yawmal qiyama, zalunci duhu ne ga mai shi, ga wanda ya aikata su a gobe alkiyama. Har yake cewa idan ka zalunci mutum wani abu a nan duniya, to ku waye, in ma ka neme ya yahe maka ko ka maida mai zaluncin da ka masa. Dan da a zorar da ba dirhami ba komi, sai dai alhasanatu wasayyi'at. Wai aljanna mutum zashi to ba zai shiga ba, to sai ya biya mutane zaluncin da ya musu. Kai ko da wuta zashi, wuta fa malam, sai ya biya mutane zaluncin da ya kan da ya wuta. Da haka manzo Allah yake gaya mana a hadisi Abu Hurairah mai ba da tsoro cewa fa idan an zo alkiyama, su wane ne ma waɗanda suka yi asara, wane ne fallasassu? Suka ce wanda bai da tufa, bai da komai. Manzo Allah ya ce a fallasashe cikin al'umma shine wanda ya zo da sallah cikakka, azumi cikakke, zakka, komi cikakke ya zo da shi a gaba Allah, amma ya zagi wancan, ya ma wancan kazahi, ya ma wancan sharri, ya bugi wancan, ya ci amanar wancan, ya canye dukiyar wancan, ya yi kaza, ya yi kaza. Manzo Allah ce sai a ɗauko kyakkyawa aikin sa a ba wanda ya zalunta. Idan ba abun da ya mai saura, sai a ɗauko wannan laihin daidai da wanda ya zalunta kuma a jingina mai, daga nan a jibga shi ya ce gidan wuta. Allah ya tsare mu. Da haka lalle mu nisanci zaluncin kanunmu, mu nisanci zaluncin bayan Allah. Duk wanda ka san ka taɓa zaluntar sa, to kai ƙoƙari a waye ka nema sa, wani fa na taɓa yi maka, me za a ce, zalunci, ka yahe mini, ko kuma wani muna roƙon gafara. A yi irin wannan abin na rububi na sallah, a muna roƙon gafara, muna roƙon gafara, wani mi ka mini, a'a ba sai ka gayi ba, kai dai a yi ƙoƙari a waye ta. To wannan game da mutum fa, mutum guda haka, mutum guda guda, to ina ga al'umma? An baka shugabancin wani abu na mutane 10, sai ka raba biyu, guda naka guda nasu. Kaga ka ci zaluncin mutum 10, a gobe alkiyama za su ci ƙwallon mutum su da shi. To ina da mutum 100, ina da mutum 1000, ina da mutum miliyon, ina da kuma mutane masu yawa, ina da ƙasa, ina da kaza. Kuma kowa ya duba ya gani, zaluncin fa yana nan haka kanka, har da gidanka. In ka zalunce matarka, in ka zalunci ɗiyanka, shi ma duk sai an waye fa.
Sannan a shago, a kasuwa, a gari, a ina, duk sai a tuna da wannan. Dan ka ce a ina ai akwai kallo, akwai suwa ne su yi mu zalunci. Kowa tashi ce menene yake dubi. Da haka aka ce alhasanatu wasayyi'at, abin ƙwarai da kyakkyawa. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda yayi alheri zai gani, haka sharri ma zai gani. Lalle ba a san mutum ya zo ya zalunci jama'a a gobe alkiyama. Allah ka tsare mu da zalunci. Zalunci duhu ne, Allah ya tsare mu da zaluntar bayan Allah. Duk wanda ka san ka zalunta, in dai ma ka san shi ka je a waye, in baka san shi ba kai ta addu'a, kai dai ka tattara lada mai yawa, ko kai ta mai addu'a, wani zaluncin da mu wani, ya Allah na yi wannan abun, Allah ka bashi lada akan zaluncin da ni tun nan duniya. In Allah ya ga dama sai a ƙare, in kuma ladaka ta yawa a gobe kiyama dai za a waye. Da haka wannan shine kawai malamai suka ce, in ma ka yi wani zaluncin da yanzu ka mance abin da kai, to kawai ka riƙa yi ma waɗannan mutanen addu'a cewa Allah ya musayya musu abun da ka yi musu na ƙwarai na addu'a akan zaluncin da ka musu. Kun ba ci gaba za ka yi ba fa, a za ka dakatar da wannan zaluncin ne don saboda haɗarin da ke da kwai a cikin zalunci. Allah ya tsare mu daga zaluntar bayansa. Abun da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sanya muna albarka a karatukanmu, Allah ya sanya muna albarka a kasuwancinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.